Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halib nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari da ƙarfe 7 na safe, ya Ahmad ya kama hanyar gidan ya Aryan. Yana isa ya hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Ya fakin ya isa bakin ƙofar falon ya ƙwanƙwasa. Ya Aryan da ke kwance akan doguwar kujera ya miƙe cikin nauyin jiki ya isa bakin ƙofar. Ya buɗe. Ya arba da ya Ahmad sai da gaban shi ya faɗi. Matsa mishi ya yi shigo cikin falon, duk suka samu guri suka zauna. Suka gaisa. Ya Ahmad ne ya ce, "Ina Basma fa?" Ya ce, "Tana ɗaki." "Lafiya na ganka da sassafe haka?" "Lafiya lau, na zo mu yi magana da ku ne, don haka ka kira min Basma ta zo." Bai ce komai ba ya miƙe ya isa bakin ƙofar. Sai ya ƙi shiga, ya tsaya a bakin ƙofar yana bugawa tare da cewa, "Basma, ki tashi, ga ya Ahmad ya zo." Cikin magagin bacci ta farka, ta miƙe tare da buɗe murya ta ce, "To." Ya Ahmad yana kallon shi, yaran shi ya ce ko me ya hana shi shiga ɗakin? Ya Aryan ne ya dawo ya zauna. Basma ta fito sanye cikin doguwar riga, ta rufe kanta da mayafi. Zama ta a one seater ta gaishe da ya Ahmad, ya amsa cikin kulawa. Shiru ne ya biyo baya na tsayin minti 3, daga bisani ya Ahmad ya ce, "Aryan, Basma, na zo domin mu yi magana ne. A gaskiya ban yarda da bayanin da kuka yi ba jiya. Shi yasa na zo yau, don jiya na kasa yin bacci. Na Allah kar ku ɓoye min komai." Basma da Aryan suka kalli juna suka haɗa ido. Basma za ta yi magana, Aryan ya riga ta. Ya ce, "Ka yarda da abin da muka ce maka mana. Ba komai." Ya Ahmad ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Basma, in shi ba zai gaya min ba, ke na san ba za ki ɓoye min ba. Dan haka gaya min me yake faruwa." Hawaye ne so mazaruya a idon Basma. Ta ɗago ta kalli ya Aryan, sai ya fara girgiza mata kai alamar kar ta gaya mishi. Ya Ahmad ya kira sunanta, sai ta maida kallonta gare shi. Ya ce, "Basma, ina jinki." Share hawayenta ce ta gaya ya Ahmad abin da ke damun Aryan, sai dai bata gaya mishi matsalar da suke fuskanta ba a wajen kwanciyarsu, ta ɓoye wannan. Ya Ahmad ya kura wa Aryan ido, sai sun koyar da kai, zuciyar shi na mishi zafi. Nan take idon shi ya ja. Ya Ahmad ya ce, "Basma, ɗauko ki da motar ki, ki shirya ki tafi gida." Da sauri duk suka zuba mishi ido. Ɗaure fuska ya ce, "Na ce ki tashi ki yi abin da na sanya ki." Ya faɗi maganar cikin tsawa. Jikinta na rawa ta miƙe tare da fashewa da kuka. Aryan miƙewa ya cikin fushi ya ce, "Me kake nufi da tafi gida ba tare da izini na ba?" Murmushi ya ce, "Saboda baka da lafiya ba za ta zauna ba, domin tabbas matsalar kai ta shafa." Ya Ahmad ya faɗa hakan ne domin ya tunzura Aryan don ya tabbatar da ciwon nasa. Ai kuwa Aryan ransa ya ƙara ɓaci. Basma sai ga ta ta fito tana kuka. Ya Aryan ne ya tare mata hanya ya kama hannunta gam. Kansa ne mugun sarawa, sai ya riƙe kan da ɗaya hannun. Basma ta ce, "Ya Aryan, ka bar ni na tafi, ko za ka ji sauƙin abin da ke damunka." Ya Ahmad ne ya matso wurin ya fincike hannun Basma, ya kama Aryan ya zaunar da shi tare da kama kansa da ƙarfi. Addu'a ya fara tofa masa, nan take ya ture ya Ahmad suka fara dambe. Basma ihu ta soma, security da suke gidan suka faɗo falon a sukwane suka kama ya Aryan yana cijewa. Ya Ahmad ne ya faɗa kicin ɗin Basma ya ɗebo ruwa a kwabe soma karanta addu'o'i yana tofawa a ciki. Bayan ya gama ya soma watsawa Aryan a jiki. Wani ƙara ya saki yana gunji, aka yi ta watsa masa har sai da ya shiru yana gunji. Da sauri ya Ahmad ya kira Naufal ya ce, "Naufal, kana ina ne? Ina so ka je gidan Malam Hashim ku taho tare da shi gidan Aryan. Akwai matsala ne." Bai jira me zai ce ba ya kashe wayar. Cikin tashin hankali Naufal ya miƙe ya fito gidan Malam Hashimu ya wuce. Ya ɗauke suka nufi gidan Aryan. Suna isa gidan cikin sauri suka faɗa falon. Aryan yana jin shigowarsu ya saki ƙara. Malam Hashimu ne ya kunna garwashin wuta ya sanya wasu magani a ciki ya soma turara ɗakin. Malam Hashim ya fara karanto sa da yana tofa masa, Aryan yana ta gunji. Nan ya fara magana yana, "Zan fita, zan fita, kar ku ƙona ni." Malam ya ce, "Ba ma buƙatar ka yi magana, ka tafi kawai." "Ni ba zan tafi ba saboda ina son Basma."
Ai Basma sai cikin ta ya ɗori ruwa.
Me yasa kina son ta amma baki shiga jikinta ba, kika shiga jikin mijinta?
Saboda tana burge tun tana karama nake bibiyar ta dan da shiga jikinta, amma ban samu hanya ba saboda a jikinta ba ni da mazauni. Dan kakansu Bukar ya shayar da jikokinsa magunguna na tsarin jiki gaba ɗaya, babu wani jinnu da zai iya cutar da su. To me yasa amma kika cutar da mijinta bayan Basma kike so? Soyayyar Basma yasa na shiga jikinsa, shi ma na jima ina son shiga jikinsa. Rannan ya kwanta ba tare da yayi addu'a ba har ya bacci, shine na samu hanyar shiga jikinsa. Kuma bana so ya kwanta da Basma saboda sanda nake mata bana son kowa ya raɓe ta. Kina mace, meye na son shiga jikinsa? Wannan ai ba soyayya bace tunda kina cutar da shi. Na haka zan kona ki da ayar Allah. Kar ku ƙona ni, zan fita ba zan dawo ba. Malam ya watsa masa wani ruwan magani. Ƙara ya saki yana birgima, nan take ya shiru kamar ruwa ya ɗauke. Aka sanya karatun Alƙur'ani. Nan take bacci ya kwashe shi. Bayan komai ya lafa, ya Ahmad ya kira Sami ya shaida musu abin da ya faru. Cikin tashin hankali suka zo gidan su Aryan. Suka zauna jungun-jungun suna jiran Aryan ya farka. Cikin ikon Allah kuwa sai gashi ya farka yana mai ambaton Allah. Zama yana kallon mutanen falon ɗaya bayan ɗaya. Ya kai kallonsa ga Basma da take kuka. Sai ya yunkura da ƙarfi ya ce, "Basma, me ya same ki kike kuka haka?" Ya isa gurinta ya kama hannunta ya miƙar ya zaunar da ita. Samim ya manta da mutanen da ke falon. Mami cikin jin kunya ta miƙe ta fita daga falon, Ammi ma ta bi ta. Ya Ahmad ne ya ce, "To masoya, alaka manta da mutanen da ke ɗakin." Dariya ya ce, "Ba dole na manta da ku ba, Pretty na tana kuka." Duk suka sanya dariya. Nan Malam Hashim ya bashi wasu magunguna da zai yi amfani da su wajen wanka da sha sai hayaƙi. Sannan kuma ya bashi shawarwari akan ya kula da ibadarsa da kuma yawaita karatun Alƙur'ani da azkar. Ya Aryan ya mishi godiya, nan suka yi musu sallama gaba ɗaya suka tafi. Ya Aryan ya zauna gefen Basma ya ce, "Baby na, Allah ya sa na samu lafiya kenan. Dan yanzu kin ga bana jin komai idan na zauna a gefen ki." Hawaye ta share ta ɗora kanta a cinyarsa ta ce, "Wallahi na firgita da lamarinka sosai, insha Allahu ka warke, hakan ba za ta sake faruwa ba." Nan dai suka samu suka karya suka sake wanka. Aryan ya amfani da magungunan suka dawo falo suka zauna suna hira. Suna soyayyar su abun gwanin ban sha'awa.
Bayan kwana 2 Aryan ya warware sosai, babu wata matsala da take damunsa. Yau ya fita suka ci suka siyayya suka dawo da dare. Kayan ciye-ciye ne da makulashe suka ci. Sai da suka kammala tukunna suka je suka yi wanka suka fara shirin kwanciya bacci. A wannan ranar dai sun nuna junan soyayya. Da misalin ƙarfe 6 na safe Basma ce kwance jikin ya Aryan yana lallashin ta akan ta yi barci. Sheshe gwaba take zuba mishi, da ƙyar ya samu ta yi baccin. Ya gyara mata kwanciya, ja mata bargo, ya sauka ya zauna gefen gado. Dafe kansa ya cike da mamaki yana tunanin Basma. Yana tunanin dama Basma babu alaƙar da ta shiga tsakanin su da Shirem. Lalle Allah shine mai cikakken iko. Hakika babu wani sarki sai kai, kuma kai ne majibancin duka al'amura. Alhamdulillah da wannan kyauta da ka bani. Na san ba wayona ba ne ba kuma dabara ta ba ne. Hawayen farin ciki ne yake kwanciya a kuncinsa. Jiya an rungume shi ta baya, ya buɗe idonsa ya ga Basma ce. Ta ta yi, "My honey, gaskiya yunwa nake ji, abinci nake son ci." Jawo ta yi ta dawo ta kwanta a cinyarsa. Ta ƙura mishi ido tana kallo. Cewa yayi, "Dubi yadda kike kallo na kamar zaki haɗiye ni. Ko ke ko ƴar kunyan nan ma ba kya ji ko?" Rintsa ido ce tana dariya ta ce, "Kai ya Aryan, ka daina cewa haka mana, ina son ka ne shi yasa nake kallon ka. Ni dai yanzu yunwa nake ji." To buɗe ido mu yi magana, me kike so in miki wanda zai sake farin ciki sosai? Kin ji hasken rayuwata, kin bani kyauta mafi girma, kyautar da ta zo mana a bazata. Zai karasa magana ta toshe mai baki domin ba ta son ya faɗa abin da zai faɗa. Ta ce, "Kai ne wanda nake so kuma kai ne Allah ya zaɓa min domin ka mallake ni. Ya Aryan, so nake mu je asibitoci, gidan marayu da gidan kurkuku. Mu ba su taimako da abin da Allah ya ba mu. In kai mun wannan kaɗai zan yi farin ciki sosai mara yankewa." Rungume ta yi tsama a jikin shi tamkar zai maida ta cikinsa.
Wani sabon so da ƙauna ke ƙara ratsa zuciyarsa, yana yaɗuwa a dukkan sassan jikinsa. Bayan mako ɗaya, Aryan da Basma sun murmure, sun yi kyau, sun fara kumari. Zaune suke suna hira. Ya ce, "My queen, nan da mako guda insha Allah za mu je Maka mu yi umara tare da honeymoon. Amma fa na yin ibada. Sannan gobe insha Allah za mu je asibitoci domin in cika miki alkawari." Kallonsa take cike da so da ƙauna ta ce, "Godiya nake, Allah ya kara maka buɗi na alkhairi, ya sa ka fa haka." "Amin my pretty," ya ce, ya ja hannunta ya ce, "To mu je mu kwanta, dare ya yi." A da bacci ya tofa musu tukunna suka kwanciye su. Saura kwana 3 su tafi Maka suka zagaye dangi tare da yi musu sallama. Har Kano sun je sun kwana ɗaya, suka je Kaduna ma suka kwana. Washe gari suka dawo Abuja. A gidan Abba suka yi ni, kowa na farin ciki da sauyawarsu. Sun yi kyau da kiba gwanin sha'awa, sai dare suka koma gida. Ranar da za su tafi har da su Momi suka yi musu rakiya. Basma har kuka ta yi saboda kewar 'yan uwanta. Nan jirgin su ya ɗaga sai ƙasa mai tsarki. Bayan su Maka sun samu masauki a hotel ɗin kusa da harami, suka yi wanka a tare sannan suka ci abinci. Basma ta shirya a cikin jallabiya brown mai ratsin fari a jiki. Babu kwalliya a fuskarta amma ta yi kyau, sannan ta shirya Aryan cikin doguwar jallabiya fara da farar hula. Ta sanya mishi turare. Tana murmushi ta ce, "Ma Aryan, ina kishi ka fita domin gaskiya mata kar su kalle min kai. Dan ba ƙaramin kyau kai ba." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ai ke ma kin yi kyau sosai. Yadda jallabiyar ta amshi jikinki. Ni ma gaskiya ina kishi, don haka niƙaf za ki sanya." Dariya ta sanya ta ce, "Niƙaf ba zan iya numfashi a ciki ba, Allah kuwa ban taɓa ɗaurawa ba. Ni ko da na Islamiyya ba na sanyawa, sai dai ina sanya hijab har ƙasa da safa. Amma ba na iya sanya niƙaf, kuma ai fuska ta ba kwalliya." Dariya shi ma ya ce, "Ai fuskar ki ko ba kwalliya kanki na nan. Amma na ji ba za ki saka ba, sai dai za ki riƙa ɗaure fuska kina shan kunu." Dariya ta kyalkyale da shi ta fada jikinsa, rungume ta yi kamar ba zai sake ta ba. Sai da suka minti 2 haka sannan suka saki ajiyar zuciya. Ya ce, "Kin ga, tashi mu tafi masallaci." Ba musu ta miƙe suka wuce masallaci. Sun dukufa wajen yin ibada da yi wa Allah godiya bisa ni'imomin da ya ba su, sannan kuma da Allah ya ƙara musu zaman lafiya a cikin zaman su, ya ba su tare har aljanna. Ya saka wa iyayensu da gidan aljanna. Sun roƙa wa dukkanin al'ummar musulmi da kuma samuwar zaman lafiya a gabaki ɗayan duniya. Bayan mako guda suka wuce Madina domin ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Basma ta kira Hajiya Kaltum ta sanar mata da zuwansu. Cikin farin ciki ta ce su taho gidanta, a nan suka samu masauki da kyakkyawar tarba. Bayan sun nutsu, Basma ta kwashe labarinta ta gaya wa Hajiya Kaltum. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da labarinta. Ashe Basma ke 'yar shugaba ce? Lalle rayuwa kenan. Da a ce da farko na riƙe ki da wulakanci da ba za ki neme ni ba. Na ji daɗi sosai kuma na gode. Nan dai suka ci gaba da zama a gidanta suna hira. Sai da suka yi sati 2 a Madina suka shirya dawowa Maka. Basma cek ɗin kuɗi ta rubuta wa Hajiya Kaltum masu yawa wanda ni kaina ban san yawansu ba. Ta bata ta cire su a banki don ci gaba da kasuwancinta. Hajiya Kaltum ta mata godiya har da kuka. Kaya ta haɗa wa Basma na gyaran jiki, ta kuma haɗa mata da guzurin wasu. Cikin farin ciki cike da kewar juna suka baro Madina. Shi ma Aryan ya yaba sosai da mutuncin Hajiya Kaltum. Sati guda suka ƙara a Maka suka shirya dawowa ƙasarmu Najeriya. Watan su guda kenan a ƙasa mai tsarki. Wasu sun yi ibada sosai, sun yi kuma honeymoon cikin soyayya da ƙaunar juna. Haka suka tarkato zuwa ƙasarmu Najeriya. To sai dai mu ce Allah ya sa a kwaso guzuri mai albarka a Maka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Adam nake cewa a yi saurare lafiya.